Ba duniyar babu lahirar. Saboda haka kar ka taɓa tunanin cewa gina gida ka zuba haya, shaguna, babura shine zai tare 'ya'yanka daga talauci. Idan wannan wayan ne, me yasa babanka bai maka ba? Ko shi baya son ka ne? Abin da za ka yi tunani, yaya za a raya wannan addini? In aka raya wannan addini, kowa ya rayu a cikin addinin. Ku duba mai su Annabi da Abubakar suka yi a Madina, me suka yi wa duniya? Ina za ka je yanzu a ce maka ga wani katon gida, wannan shine gidan manzon Allah, ga wani katon shago, ga wasu katin katin kaza, amma me suka gina? Addini suka gina. Yau ga 'ya'yansu da jikokinsu nan suna rayuwa cikin mutunci. Ku gina addini ku ga in ba ku rayu cikin security da mutunci babu yunwa ba. Amma ka yi ta tunanin yadda za ka gina gida ka ba wa 'ya'yanka, yadda za ka gina kaza, gaba ɗaya sai ka mutu Allah ya talauta su gaba ɗaya, sai sun koma halin da kake musu tsoron su shiga. Karka taɓa tunanin yaya 'ya'yanka za su kasance game da rayuwa in ka mutu. Abinda za ka yi tunani, yaya za su kasance game da addini. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahak wa ilaha aba'ik Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Annabi Yaqub da ya zo rasuwa, su Yusuf ya tattara 'ya'yan shi, ya ce in na mutu me za ku bautawa? Bai ce to in na mutu wane ne zai zama manaja na estate kaza, wane ne zai riƙe kwangila kaza, wane ne zai riƙe kaza. A'a, menene za ku yi in na mutu? Sai suka ce za mu bauta wa Allah nan naka wanda shine Allah iyayenka da kakanninka su Ibrahim da Ismail, Allah ɗaya, kuma mu musulmi ne. Sai kwanta ya mutu cikin kwanciyar hankali. Ɗaya daga cikin 'ya'yan da ya zo rasuwa shine Yusuf. Sai gashi shi ma yana addu'a irin ta uban, yana cewa rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta wali fi dunya wal akhirah tawaffani muslima wa alhiqni bis salihin. Annabi Yaqub bai tara kuɗi ya bar wa Yusuf ba, amma kaga Allah ya ba Yusuf mulki. Ina ya samu kuɗin kamfen? Ina ya samu kuɗin masu saka ƙuri'a, masu kaza, masu kaza? Allah ya bashi. Ka saka wa 'ya'yanka addini da matanka, ka mutu ka bar su, Allah zai ciyar da su. Amma kana tunanin za ka tara musu, dan Allah kun ji rediyo Najeriya Kaduna ran nan, kun ji wani tsohon gwamna, tsohon mataimakin gwamna da aka hira da shi? Ba ku sauraron rediyo ustazai. Tsohon mataimakin gwamna ne aka hira da shi kamar shekaru 20 da suka wuce da wani abu ya mataimakin gwamna. Ya samu kanshi a halin rashin lafiya. Malami ne babba, ya yi karatun addinin musulunci a Sudan, ɗan boko ne babba, ɗan siyasa ne, ɗan kasuwa ne, amma yau ya waye gari ba shi da komai a duniya. To me zai baka mamaki? Yana godiya ne ga wani mataimakin gwamna na yanzu saboda ya kai mai buhun shinkafa guda 5 da naira 100,000. Yana faɗin wannan wata manƙiba ce, wata daraja ce, wani alheri ne da aka yi mishi. Ina duniyar da suka tara a wancan lokaci? Bata. Professor Ambrose Alli medical doctor ne, consultant ne, tsohon gwamnan Delta State, Edo ta yanzu. Ya tara kuɗi fiye da yadda kake tunani lokacin Shagari. Bendel State, Bendel State, sorry, Bendel State ko? Me ya faru? Ni na taɓa zuwa garinsu zan wuce, kwana ya kama ni, sai nake tambayar ina labarin Professor Ambrose Alli, sai wani ya ce ai shi kanin shi ne ya rasu. Na ce kai, wannan ya yi kwarjini lokacin. Ya ce amma da ya zo mutuwa rashin lafiya ta kama shi, duk kuɗin da ya tara sai da suka kare, sai da aka kaɗa gwangwanin neman taimako a coci. Shehu Kan Giwa daga Sokoto, wani gwamna ya kai kwarjinin shi a lokacin Shagari? Mawaƙi ya buga ya mai kirari, ya mai kirari. Je ka samu 'ya'yan Shehu Kan Giwa yanzu wani hali suke ciki na talauci. Tatari Ali daga Bauchi, tafiya muka yi tsakar dare ta kama muka biyo ta wani surkukin ƙauye, sai aka ce a nan ƙauyen nan aka haifi Tatari Ali, kabarin shi yana nan. Muka je muka tsaya kan kabarin muka yi mishi addu'a. Ƙungurmin daji muka sha sannan muka kai ga ƙauyen, ba wuta ba ruwa, nan ne aka je aka rufe shi, amma gwamna ne. Me za ka wahala da duniya? Ka gama tara ta gaba ɗaya, a ɗauke ka kai kaɗai a je a saka ka, sai ka ji suna ce maka wala qad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra.
Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka laqad taqatta'a bainakum wa dhalla 'ankum ma kuntum taz'umun. Sai ka ji mala'iku suna cewa duk abin da ka tara ka bari a baya, ka taho garin mu, ga taho gare mu yadda ka zo. Dama ya ka zo, haka ka zo hannu rabbana, in ji Bahaushe. Haka ka zo. Mawaƙi ya ce wa fi qabdi kaffi tibl inda wiladatin dalilun ala hirsin ladhi huwa jami. Ya ce haka haifi da za ga ya zo hannun shi a dunkule, yana ce muku ne ya zo tara dukiya, ya zo tara ƙuri'a, ya zo tara mulki, ya zo tara kaza. Sai ce wa fi bastihi inda mamati alamatun. Ya ce ka je ka ga mamaci in ya mutu, za ka ga ya shimfiɗa hannun shi, ya mummike hannayen, ya buɗe su. Wai me yake cewa? Ala fanzuruni qad kharajtu bila shay. Yana cewa ne jama'a ku dube ni, na fita duniyar ba komai. Naira miliyan nawa aka sa a cikin kabarin Abiola? Za ta amfane shi? Ba za ta amfane shi ba.